Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama yadda muka sanar, wato an faɗi ba nauyi. An faɗi ba nauyi. Wannan an faɗi ba nauyi, dama mun riga mun yi bayani cewa za a faɗi ba nauyi ɗin. Kuma shine abin da ya tabbatan, lallai an faɗi ba nauyi. Statement ɗin shi Malam Lawan Triumph. Su kira shi su karɓi statement ɗinsa. Bayan sun karɓi statement ɗinsa, za su koma zuwa ga shi babban kwamiti na, wato shi wannan ƙaramin kwamiti na mutum tara da majalisar shura, su kuma majalisar shura sai suka zaɓo mutum tara, sai suka wakilta su cewa su je su ɗauko statement ɗin Malam Lawan Triumph. To kun ji abin da ya faru, da haka mutum tara suka kira Malam Lawan Triumph don ya ba su statement ta hanyar su masa tambayoyi, ya amsa musu tambayoyi, kuma su saurari jawabansa, su ji shi kuma abin da zai ce akan abin da ake tuhuma. Idan kuka lura da kyau, za ku ga akwai bambance-bambance daban-daban tsakanin wannan zaman da aka yi na shi Malam Lawan Triumph da wancan zama da aka yi shekara 4 da ta wuce na shi Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Idan kuka lura, za ku ga akwai bambance-bambance daban-daban, saboda kwata-kwata tsarin ba iri ɗaya ba ne. Shi Abdul Jabbar an yi 15 ba, za ku ga an ba shi dama a sake cewa ya yi jawabi sai ya ce ya gama. To wannan zai nuna maka ɗaukan statement ake yi gaske, saboda abubuwan mamaki da na tabbata za ku yi mamakinsu, abubuwa na ban mamaki da za ku ji ƙarƙashin wannan. Kai ne ka kai mutum ƙara police station, ka yi report ɗinsa, ka je ka rubuta abubuwan da kake tuhumarsa da su. Idan 'yan sanda suka kira shi, za su ba shi wata takarda, shi wanda kake ƙara ɗin. Za ka ga 'yan sanda sun ba shi wata takarda, sun ce ya rubuta shi jawabansa. Ya yadda da waɗannan laifukan da kake tuhumarsa da su, ko kuma da me zai kare kansa. Idan aka baka wannan takardar ta cewa ka rubuta statement ɗinka, to wannan naka ne. In ka ga dama ka rubuta layi biyu, in ka ga dama ka cika wannan takardar ka juya ka sake cikawa da jawabi, in ka ga dama ka ƙara cewa 'yan sandan masu ƙara baka wata takarda ta biyu, jawabanka har yanzu baka gama shigar da su ba. To shi yasa za ku ga an ba wa Malam Lawan Triumph dama cewa ya yi jawabi sai inda ya tsaya. Wato ba muƙabala aka zo yi ba, ba munazara aka zo yi ba, an zo karɓar statement ɗinsa ne saboda an kawo report a kansa. Ana ƙararsa, to an zo karɓar statement ɗinsa ne. Ba irin wancan abin da ya faru da Abdul Jabbar ba, wato cewa za ka yi munazara da malamai, eh, to ku malamai za ku yi munazara da shi, eh, a shirye muke, to mun kawo muku shi, ku zo ku yi munazara. Mu kuma gwamnati, ƙarƙashin munazarar da za ku yi, za mu ɗauki report, za mu ɗauki statement ɗinsa ƙarƙashin wato wannan munazara da za ku yi, sai a yi gaba da ita yanda shari'a ta tanada. To kaga akwai bambanci, idan jama'a kun gane, akwai bambanci tsakanin wanne irin zama aka yi da Abdul Jabbar da wane irin zama ne aka yi da Malam Lawan Triumph. Malam Abdul Jabbar an yi zaman munazara ne da shi da malaman da suke ƙararsa. Sun bugi ƙirji sun ce a shirye suke za su zauna da shi munazara ko muƙabala. Shi kuma Malam Lawan Triumph, waɗanda suke ƙararsa Ba su iya fitowa su amsa cewa za su zauna da shi a nema musu alƙalai da za su yi musu munazara ba, sai suka bar wa gwamnati. To ita kuma gwamnatin aka bar mata, tunda an kawo ƙararka, ba abin da za ta iya yi maka face ta ce, "To, faɗi statement ɗinka, faɗi statement ɗinka, menene da menene jawabanka, kare kanka, ga tuhumomi kaza da kaza." Shi yasa za ku ga an ba wa Malam Lawan Triumph cikakken lokaci cewa ya yi jawabi sai inda ya tsaya. Kama yanda idan ɗan sanda ya baka takarda, wani yana ƙararka, ana za a ɗauki statement ɗinka, za ka ga ɗan sanda bai isa ya ce maka wai layi ɗaya za ka rubuta, ko ya ce kawai layi biyu za ka yi ba, ko ya ce kawai fuskar takarda ɗaya za ka cika da jawabanka ba. In ka ga dama za ka iya cewa ɗan sandan nan sai ya baka takarda 10, statement ɗinka sai ka rubuta takarda 10. Ba yanda 'yan sanda za su yi da kai, dole su tanada maka takardu ka rubuta iya abin da kake ganin ka kare kanka, sai ka ce ka gama da kanka. To wannan shine ka'ida ta ɗaukan statement. To amma abin mamaki jama'a, kun san babban abin al'ajabin da ya faru shine a cikin waɗannan mutane tara da majalisar shura ya zaɓe su, ya ɗora musu nauyin su zo su ɗauki statement ɗin Malam Lawan Triumph, wato su zo su saurare shi, su ji jawabansa da abin da zai kare kansa da shi akan tuhumar da aka kawo a kansa. Abin mamaki, a cikin waɗannan mutum tara akwai waɗanda ba su san meye ma'anar zaman da suke da shi Malam Lawan ɗin ba. Akwai waɗanda suka ɗauka cewa sun zo ne za su yi ja in ja da shi. Ana ƙarata wajen 'yan sanda, na zo an bani takarda in rubuta statement. Idan ɗan sanda ya san aikinsa, zai yi ja in ja da ni ina rubuta statement yana ce min ba haka ba? Ina cewa ga abin da ya faru tsakaninmu da wanda yake ƙarata, ina kare kai na, ɗan sanda kuma yana ja in ja da ni, ina faɗa yana faɗa. To in ɗan sanda ya maka wannan a police station, ya baka takarda ka rubuta statement cewa wani yana ƙararka, kuma ya shiga yana ja da kai cikin abin da kake rubuta na statement ɗinka, to wannan kwata-kwata ɗan sanda ne wanda bai san aikinsa ba. To wannan shine abin da ya faru a shi wannan majalisar shura ko sub committee na majalisar shura, mutum tara. Kuma abin mamaki, wanda ba a tsammanin zai aikata wannan jahilcin, daga wajensa aka fara samun jahilcin. Shine mutumin da ya kusa shekara 20 yana aikin lauya, barista, tsawon shekara 20 yana baristanci a jihar Kano, wanda suke kira da suna Habibu ɗan Almajiri. Habibu ɗan Almajiri, barista Habibu ɗan Almajiri, shi ne jahili na farko wanda bai san ma'anar wannan zaman da aka ɗora musu nauyin cewa su zo su da Malam Lawan Triumph ba. Barista fa jama'a, barista, inda ana maganar ilimi game da wane yana ƙarar wane, wane yana da haƙƙi akan wane, ko wane yana tuhumar wane, an san baristoci su suka fi kowa ilimi akan wannan fannin, su suka fi kowa sanin yaya lamarin yake. Amma abin mamaki, jahili na farko a cikin waɗannan mutane tara shine baristan da ya shekara 20, baristan da ya shekara 20 yana aikin baristanci, saboda ɗan ɗariƙa ne. Shi ne dai wancan maganar da muka yi akan wancan tsohon barista, wancan baristan da muka yi magana kansa, wanda yake cewa za a tattauna ba maganar littafi ake ba, kada a jawo littafi, kawai a zo a ce magana nan daidai ne ko ba daidai ba ne, kada a auna da wani ma'auni na ilimi. Kaga shi ma wannan abin al'ajabi ne, abin mamaki, lauya ya faɗi wannan magana. To sai ga wani lauyan shi ma ɗan ɗariƙa ya sake maimaita irin wannan. Kaga wannan zai nuna maka gaskiyar maganar da muka faɗa wancan karan, abinda da wancan karan Malam Habibu yake faɗa, yake cewa idan fa aka ce mutum ɗan ɗariƙa ne, to fa daƙiƙancinsa ya kai daƙiƙanci. Kada ka yadda a ce maka wai ga wai likita ne ƙwararre kuma ɗan ɗariƙa, wai bai iya gane tauhidi da sunna ba, wai ƙwararren likita ne. Kar ka yadda da wannan. Kada ka yadda a ce maka ga wani injiniya ƙwararre amma ɗan ɗariƙa ne, ɗan Tijjaniya. Kai, ƙarya ne, babu. Babu jama'a. Wallahi abun mamaki, kaga shi ma wannan barista shine jahili na farko.
Shi ne jahili na farko da ya nuna bai san ma'anar zaman da aka shirya musu da Malam Lawan ba. Sun zo ne su saurari Malam Lawan Triumph ya rubuta statement, ya yi bayani, ya kare kansa kawai, su tattara bayanansa su koma zuwa ga babban kwamiti na shura waɗanda gwamna ya wakilta su cewa su saurari jawaban kare kai daga bakin Malam Lawan Triumph. In suka koma da waɗannan jawabai, sannan sai a duba a gani ya kare kan nasa, kan nasa ya karu, kan nasa ya karu. Idan kansa ya karu, shikenan. In kansa bai karu ba kuma, to daga nan sai a yi gaba, sai a kai gaban alkali, sai a ci gaba da process yanda shari'a ta tanada. To amma abin mamaki jama'a, wai lauya mai shekara 20 yana lauyanci saboda ɗan Tijjaniya ne. Ina abin mamaki, ɗan Tijjaniya shine ya fara ja in ja da Lawan Triumph. Shi ya fara ja in ja da Malam Lawan Triumph. Ya ɗauka wai munazara za a yi, ya ɗauka munazara za a yi. Da ba dan Malam Abubakar Kandahar ya ce masa, to in kaga in munazarar kake so ka yi da shi, bari mu bakka da shi sai ku yi munazarar. Da ba dan an masa wannan maganar, wannan maganar ita ta tsorata shi. Wannan maganar da Malam Abubakar abin nan Kandahar ya yi masa shine abin da ya firgita shi. Shikenan sai ya yi laƙwaf. Amma ba haka ba, Malam Lawan Triumph ya ce korewa na yi, ai statement kuka zo karɓa, shikenan ku rubuta. Ya ce shi bai siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ake tuhumarsa da shi ba, korewa ya yi. Wai wannan lauyan sai ya ce wai bari ja in ja za a yi da Lawan Triumph. A'a, wai ba korewa kai ba, wai ai duk wanda yake jin Hausa, wai shi a tasa Hausar, tunda shi kaɗai yake jin Hausa, tunda shi kaɗai yake jin Hausa a jihar Kano, wai a tasa Hausar shi a Hausa ɗin iya abin da aka ɗora musu kenan shine su saurari statement ɗin Malam Lawan Triumph. Abin da zai ƙara tabbatar su shura ɗin, Wazirin Kano shine shugaban majalisar shura, Sa'adu Gidado. Abin da ya fara jawabi da shi shine wannan maganar da nake gaya muku yanzu. Ya sake tuna musu, ya ce ga abin da muka zo yi, mu ba kotu ba ne. Afuwan jama'a. Wazirin Kano ana fara zama shine shugaban majalisar shura. Ana fara zama, abin da ya fara gaya musu cewa mu ɗinnan mutum tara, sub committee na shura da aka zaɓe mu mutum tara daga ɓangaren Tijjaniya, Ƙadiriya, ɓangaren abin nan Ahlus Sunna na jihar Kano. Abin da aka zaɓo mu mu yi a nan shine mu saurari statement ɗin Lawan Triumph. Ba munazara muka zo yi ba, sannan kuma mu ba kotu bace. Mu ba kotu bace, ba hukunci za mu yi masa ba, ba shari'a za mu yi masa ba, mun zo karɓar statement ɗinsa ne saboda haƙƙin duk wanda ake ƙara, duk wanda aka kai tuhuma a kansa, akwai haƙƙi a bashi, yana da haƙƙi a bashi, shine a bashi haƙƙin yayi statement ɗin kare kansa kafin a yi gaba da shi zuwa ga shari'a. Kafin a yi wani mataki na gaba, dole a baka dama ka kare kanka. To da haka wannan majalisin, wannan zama da aka yi, za mu iya cewa uƙida li Sheikh Lawan Triumph. Zama ne da aka shirya wa shi Malam Lawan Triumph. Mun gane jama'a, zama ne da aka shirya wa Malam Lawan Triumph, lahu khalisun. Zama ne nasa, gaba ɗaya nasa ne zaman. Abin da kawai za su dinga jefa masa tambayoyi da suke ganin in sun ga yayi wani jawabi, akwai wata tuhuma da take hannunsu cikin abin da masu ƙara suka shigar. In sun ga akwai wani waje da bai yi bayani ba, sai su ɗaga hannu su ce abu kaza fa. Su nemi ya yi bayani kawai, shine aikinsu. Amma wallahi wannan abin nan, Barista Habibu ɗan Almajiri, Barista Habibu ɗan Almajiri da ke ɗan Tijjaniya ne, mai ɗauke da mugun hikidi akan da'awar tauhidi. Ina fata muna fahimta. Kuma dama duk wanda ka gani ɗan ɗariƙa, dama bayan da za a yi a ce wai ɗan ɗariƙa wai yana da wata basira a wani karatu da zai ko shekara 1000 zai yi. Kun ga wannan? Ko zai shekara 1000 yana barista, ba zai iya fahimtar komai cikin aikin barista ba. Amma ai abin mamaki na duniya ya faru ya ƙare. A ce baristan da ya shekara 20 Yana aikin baristanci kuma a jihar Kano. Wai wannan ne ma bai ma san meye ma'anar zaman da za su yi ba. Kawai ya ɗauka wai yana ja in ja da Malam Lawan Triumph. Kai, bari in kunna muku wannan gaba. Kuma alhamdulillah, Malam Lawan Triumph ɗin ya kwafɗe shi, ya kwafɗe shi kwafɗa mai kyau. Ya yi mai kwafɗa mai kyau sosai, bari ku ji.
Yana daga cikin dalilan da za a kore wa Annabi. A haife shi da kaciya ba, kuma sai ya biya da hadisi.
Kamar yadda na faɗa cewa suna na Aminu Muhammad Almajiri. Allah ya kuma zan tambaya ta a nan. Kamar yadda muka ji yanzu an karanto mana littattafai na malamai, ko da dai dama ina son in ja hankalin ka da masu sauraro da baki ɗaya. Ba mu zauna nan don tantance ingancin hadisi ko rashin ingancin sa ba, wannan ne ya zauna da mu. To, abu ɗaya da nake so in tambaye ka.
Ka ji daƙiƙanci, wai wannan shine barista, shi fa ya ɗauka wai munazara za su yi. Wai ba mu zauna nan don tantance ingancin hadisi ko rashin ingancinsa ba. To kai ina ruwanka? Kai ina ruwanka da statement ɗina? An kai report a kaina, ana ƙarata. An bani dama na yin statement. Shi wanda ake ƙara, me suke ce masa, yana da dama ya yi statement ɗinsa. 'Yan sanda za su baka dama su ce, to me statement ɗinka, an kawo report a kanka, ana ƙararka. To da haka sai ka yi jawabai, su baka takarda ka rubuta abin da ka ga dama. Sai lokacin in ka ga dama rubuta layi ɗaya ka ce wannan shine statement ɗina, shikenan. In ka ga dama ka cika takardar gaba da baya ka sa hannu, shikenan, su rubuta date su karɓi statement ɗinka, shikenan aikin su. Amma wai wannan wai barista, wai wannan shine ba barista. Yanzu saboda Allah jama'a, ba kamata ya a ce shi barista a cikin su ya fi kowa cikin waɗanda aka ɗebo mutum taran nan, ya fi kowa fahimtar menene ma'anar wannan zaman ba? Kaji amma yana zaune da ƙaton kai. Ku yi haƙuri da Allah jama'a, ba wai na ai na yi alƙawari ma ko na ce ba sai na faɗo ta magana mai zafi ba. Da haka abin takaicin da baƙin cikin shine wai lauyan shi ya fi kowa daƙiƙanci a cikin wannan mutum tara. Bayan an zauna fa sai da Wazirin Kano ya sake maimaita musu cewa ga ma'anar zaman mu, zama ne na ɗaukan statement, ba zama ne na munazara ba. Saboda inda za a yi munazara, ai waɗanda suke ƙarar Malam Lawan Triumph su za a kawo a ce to gashi nan ku buga. Gashi nan ku buga, yana da minti 20, kuna da minti 20, ko yana da minti 10, kuna da minti 10. Amma ba wannan zaman aka zo yi ba, an zo zaman ɗaukan statement ɗin Malam Lawan Triumph. Amma wanda ya fi kowa daƙiƙanci a cikin mutum taran da aka ɗebo, ɗan Tijjaniya daƙiƙi, wai shine mai shekara 20 yana aikin lauya. Shine daƙiƙi, wai ai ba zama muka yi nan ka gaya mana ingancin hadisi ko rashin ingancin hadisi ba. Ka ji daƙiƙi, ka ji daƙiƙi, daƙiƙi, bai san komai ba cikin aikin nasa shekara 20. Daidai da wancan lauyan da ya gabata wanda ya ce a zo a tattauna ba littafi. A zo a tattauna a ga maganar daidai ce ta dace da shari'a, amma kar a zo da littafi. To su ne fa lauyoyin Tijjaniya fa. Ya za a yi mutum ya iya zama ɗan Tijjaniya bai zama jaki ba? Shine kawai ni tambayata. Jama'a, kuna ganin mutum zai iya zama ɗan Tijjaniya bai zama jaki ba? Ka zama ɗan ɗariƙa, ba ka zama jaki ba, ka iya fahimtar komai da duniya da lahira da addini da alkhairi da sharri, sai Allah ya gama toshe ma basira sannan za ka iya shiga Tijjaniya. Idan Allah ya rage maka wani rabo na basira da fahimta, wallahi sai ka fito. Wallahi sai ka fito. Ko ka shiga sai ka fito. In ka ga mutum a Tijjaniya to kawai shikenan ka cire rai. Sai dai kawai kuma shari'a ta Allah, mai yiwuwa wani lokacin Allah ya nufe shi da alkhairi kuma Allah ya buɗe basirarsa. Amma in dai ba Allah ne ya gama toshe ma basira gaba ɗaya ba, ya za ka tsinci kanka a Tijjaniya? Lauya mai shekara 20 yana aikin lauyanci shine daƙiƙi na farko a zaman. Wai ai ba mun zauna ne nan mu tattauna ingancin hadisi ko rashin ingancin hadisi ba. Ina ruwanka? Ina ruwanka da statement ɗinsa? Ai na ji daɗin waccan magana ta Malam Abubakar Kandahar da ya ce masa, kaga in munazara za ka yi da shi yanzu kuma mu baka ku yi munazarar. Shikenan fa sai ya laƙwaf kuma matsoraci.
Daƙiƙi matsoraci kuma. Daƙiƙi matsoraci, saboda ya san ba iya tattaunawa za a yi da shi ba.
Mana malamai da kuma su da sun 10 wani abu, wanda kusan duk yawancin malaman sun kore wannan hadisi, kuma aka biyanta da malaman da suka faɗi cewa waɗannan sifofi ana samun su a cikin dabbobi. Wanda ya nuna mana cewa malamai sun san wancan, sun san wannan. To a cikin tafan da baki ɗaya da ka karanta yanzu na malaman da suka ce hadisin nan ba ingantacce ba ne, akwai wanda ya ƙara da cewa ai 'ya'yan tumakai ma da ya arna ana haihuwar su haka, a lokacin da yake kore hadisin don ya tabbatar da hadisin ya koru a cikin da Allah ko ni ne ban ji ba, ka karanta mana wani daga cikinsu da ya buga misali da haka cewa yana da ƙa'idar da aka kawo cewa.
Jama'a, kun ji tambayar shi barista Habibu ɗan Almajiri, kun ji tambayar da yake wa Malam Lawan Triumph. Na farko mun faɗa cewa ba shi da hurumin yin wannan, saboda ba munazara yake ba. Za su dinga saita Lawan Triumph ne kawai yana faɗin duk abin da suke gani ya kamata ya magana a wannan ɓangaren. In ma ya Lawan ya ce ba zan yi magana kai ba, shikenan, ba ruwansu. Ba ruwansu, statement ɗinka ne. Kai ake tuhuma, kai ake ƙara, ana neman jawabanka ne. In kaga duk abin da kaga dama ka faɗa. Saboda waɗannan jawaban su za su wakilce ka gaba. Da haka su nasu suna ganin su wajjaha shi cewa yayi magana, shikenan sai su ce masa abu kaza fa baka yi magana kai ba. To amma mu je ma a haka ɗin. Mu je a haka cewa ya jefo masa tambaya bayan Lawan Triumph ya gama bayanin littattafan da suka zo suna kore maganar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaciya, cewa ko kuma an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli. Ya gama bayanin cewa waɗanda ma suka fara ƙaryata wannan ma akwai 'yan ɗariƙu ma, akwai manya-manyan shehunnan ɗariƙa ma. Ya nuna littattafan shehunnan ɗariƙa da Ƙadiriya, Sammaniya da Tijjaniya da Shazaliya, Abdallal Gumari da Ibnu Hajar Alhaitami da wane ne da wane ne, duk ya nuna 'yan ɗariƙa ne, sun ce duk waɗannan abubuwa ba su inganta ba. Ya kawo inda maganar ta zo bit tafsil. Abdallal Gumari kai tsaye, Abdallal Gumari yake cewa maganar cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi ko an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli, yace wannan maganar ƙarya ce, bata tabbata ba. Yace ƙarya ne, min al mawdu, daga cikin ƙarerayin da aka yi aka jingina ne. To bayan Malam Lawan yayi wannan, sai shi wannan barista ɗan Almajiri daƙiƙi sai ya jefo tambaya. To mun ce ba shi da hurumin tambayar, amma ku tsaya ku ji. Malam Lawan Triumph sai ya ba da amsa. Malam Lawan Triumph ya ɗauki a tafsiri na Shaukani, ina tunanin tafsirin Shaukani ya ɗauka ya karanto masa, wato amsar da yake nema. Ya ce eh, gashi za a iya kore abu daga annabawa ko daga annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kuma a ce daga cikin dalilan da suke ƙara tabbatar da koruwar wannan abin daga annabin da aka korewa ko daga annabawan da aka kore musu, kasancewar wannan siffar ana samunta a cikin arna ko ana samunta ga wasu ƙasƙantattun halittu. To wannan yana ƙara tabbatar da cewa ba zai yiwu ita wannan siffa ɗin ta zama mu'jiza ce ga wannan annabi ko ga waɗannan annabawa ba. Bayan Malam Lawan Triumph ya karanto masa, kun san me yayi? Wallahi sai ya ƙara dawowa, saboda daƙiƙi bai gane ba. Wallahi sai ya ƙara dawowa ya dage kama ana munazara. Sai ya ƙara dawowa ya dage kama muƙabala ce, munazara ce tsakaninsa da Malam Lawan Triumph. Shi ne lauya a cikinsu, kuma shi ya fi kowa daƙiƙanci a cikinsu. Bai san ma'anar zaman ba, bai san akan me aka shirya zaman ba, bai san menene aikin su ma a wannan wajen ba. Ɗan Almajiri, barista ɗan Almajiri, kun zo karɓar statement ɗin Malam Lawan Triumph ne. Kun zo karɓar statement ɗinsa ne, ba ku zo yin munazara da shi ba, ba kuma ku ba kotu bace, ba shari'a bace. An kawo report akan Malam Lawan Triumph wajen gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta wakilta ku ku karɓi statement ɗin Malam Lawan Triumph, shikenan fa.
Amma ɗan ɗariƙa saboda daƙiƙi ne kawai ya ɗauka wai munazara ake yi. Wallahi wai ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu, wai ya dage. Aka ba shi amsar ya dawo ya ce bai yadda ba. Kaji. Yan saboda Allah, duk ɗan sandan da ka je rubuta statement ya tsaya yana faɗa da kai akan abin da zaka rubuta a matsayin statement. Jama'a, wannan ɗan sandan ya san aikinsa? An kawo ƙara ta police station. Akwai report a kaina a police station. Na zo police station, an kira ni, na zo. An bani takarda in rubuta statement ɗina. Idan wani ɗan sanda a wannan police station ɗin ya shiga yana ja in ja da ni akan abin da zan rubuta, dan Allah wannan ba za a ce jakin ɗan sanda ba ne? Sai a ce ɗan sanda ne wanda bai san aikinsa ba. Amma wai wannan shine barista shekara 20 fa, abin takaicin da bakin cikin. An ce sama da shekara 20 yana law, barista ne. Amma wai bai ma san meye ma'anar zaman da suka zo yi ba. Wallahi bai san ma'anar zaman ba. Wallahi ya ɗauka wai munazara za a yi. Kai, kai, wannan abin takaici. Bari ku ji. Malam Lawan Triumph ya bashi amsa, amma ya dage ya sake dawowa. Sai da aka yi masa tsawa aka ce, "Kai, kai daƙiƙin ina ne? Ba fa munazara muka zo yi ba. In kuma munazara kake so a yi, to bari a bar ku kai da shi. A ce ga ɓangarori guda biyu za su yi munazara, kai ɓangaren Tijjaniya sai ka fita daga siffarka da ka zo da ita ta wanda kwamitin shura ya wakilta don karɓar statement, ka fita daga waccan siffa sai ka karɓi siffar waɗanda suke ƙara. Ka zama kai kana ƙarar Lawan Triumph ne." Ka gane ɗan almajiri? Shekara 20 yau ni nake maka bayanin abin da ya shafi lauyanci. Ni nake ma bayani in yi nawa in yi naka. In yi nawa, ni abin da ya shafe ni shine maganar ƙala Allahu ƙala Rasuluhu. Ni fa iya abin da na sani kenan. In ana maganar Allah ya ce, ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ana maganar shari'ar musulunci, ni fa iya nawa ɓangaren kenan. Amma wai wannan shekara 20 yana baristanci, sai na gama ƙala Allahu ɗin kuma na shigo a harkar baristancin. Sai na shiga na haska masa, na nuna masa ya abin yake. Saboda Allah jama'a, kun yarda cewa in ka ga mutum cikin Tijjaniya ba ƙaramin wato jaki ba ne? Ba ƙaramin daƙiƙanci ba ne mutum zai jefa shi cikin abin waɗannan sufayan? Ai ba ƙaramin daƙiƙanci ba ne. Aka ba shi amsar ya dawo ya sake cewa bai yadda ba, wai fa ya zo karɓar statement kenan. Ina fata muna fahimta. Duk da cewa akwai wani dattijo shi ma, Abdallah Uwaisu, Malam Abdullahi Uwaisu. Shi ma ya ɗan maimaita irin wannan maganar ta shi wannan baristan. To amma shi da ke dattijo ne mai shekaru, ya dai bayyana cewa gaskiya shi ma bai san me ya kawo shi wannan wurin ba. Da haka yake ganin in dai tsayawa za a yi ta sauraron Lawan Triumph, to me amfanin zuwansu? To kaga majalisar shura gaskiya akwai babban aiki gare ka. Mutum tara ya kai majalisar shura, yanzu ina magana da majalisar shura kai tsaye. Majalisar shura na jihar Kano, waɗannan mutum taran da kuka zaɓo, kai, to na san dai ba ku, kun yi iya ƙoƙarin ku gaskiya, ku yi haƙuri. Majalisar shura, na san kun yi iya ƙoƙarin ku, saboda gashi a idon duniya wazirin jihar Kano, shugaban majalisar shura ɗin, sai da ya ƙara maimaita musu cewa wanne irin zama aka zo yi. Sai da ya ƙara yin cikakkun jawabai na masanin shari'a. Da ka ji bayanan wazirin Kano ɗin nan da ya buɗe da su, za ka ji jawabai na wato masanin shari'a. Masanin shari'a. Ya yi amfani da kalmomi fi ghayati dikka, kalmomi waɗanda suke cike da taka tsantsan, kalmomi da suke nuna cewa ya san abin da yake yi a ɓangaren shari'a. Ya ƙara maimaita musu, to amma wai mutanen duk ba su gane ba. Gashi mutum biyu duk sun nuna ba su gane ba, ba su ma san abin da ya kawo su ba. Sun ɗauka wai sun zo su yi ja in ja da Malam Lawan Triumph ne. Ai ba wannan ba ne. Ai ɗariƙa ta yi abun kunya, ta kai ƙara kuma ba ta da wanda za ta wakilta a yi munazara da shi. Babu. Akwai wani maƙaryacin tsoho ya ce suna da mutum 500, ashe ko mutum ɗaya babu. Ashe ko mutum ɗaya babu. Dole shura ta canja system Ba irin system ɗin Abdul Jabbar aka yi ba. Abdul Jabbar shi waɗanda suka kai shi ƙara sun iya tsayawa kuma suka ce kuma za su iya yin munazara da shi. Shi kuma Malam Lawan Triumph, rashin sa'ad da Malam Lawan ya yi, waɗanda suka kai shi ƙarar shi kuma matsorata ne. Sun kai shi ƙarar kuma suka ce su ba za su iya zama da shi ba. Sai dai gwamnatin da aka kai wa ƙarar ta zauna da shi. To gwamnati me za ta iya yi muku? Gwamnati in tunda kun kai mata ƙara, system ɗin da za ta iya yi shine kawai ta ce, "Malam Lawan Triumph, kawo statement ɗinka." Shi yasa in kuka lura za ku ga ba tsaya ana cewa Malam Lawan minti 10 ba ko minti 20 ko minti ko rabin awa. Ba tsaya ana wannan faɗin lokacin da za a bashi ba, saboda ba mai ja da shi a wurin. Ba wanda ya zo wurin don ya ja da shi, bare a raba musu lokaci, a raba musu mintuna. Ya zo ne kawai ya ba da statement ɗinsa. Ya zo ya ba da statement ɗinsa, amma ɗan ɗariƙa, barista, barista, abin takaici, ka ina jin haushin wannan kalma. Barista ɗan ɗariƙa, Habibu ɗan almajiri, wanda ya kamata a ce ya fi kowa ilimin shari'a a wurin, amma shi ya fi kowa daƙiƙanci a wurin. Kai, jama'a ku yi haƙuri, bari in ƙara kunna.
Yana daga ƙa'idar da aka kawo cewa observers ba ruwansu da abin da ake. Observers ba ruwansu da abin da yake. A cikin hadisan, la'alla ko ni ne ban ji ba, cikin malaman da suka kore wannan hadisin cewa bai inganta ba, akwai wanda ya faɗi abin da ka faɗa?
Cewa annabi ba a haife shi da kaciya ba, kuma sai ya biya da hadisin Ibn Sayyad cewa ga kafiri ma an haife shi da kaciya, yana daga cikin dalilan da za a kore wa annabi Isa.
Ka zo da
To kun ji? Kun ji Malam Lawan Triumph ya kawo ko bai kawo ba? Sai Malam Lawan Triumph ya ce gashi nan Azadul Ma'ad, Ibnul Qayyim, Ibnu Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullah, ɗalibin Ibnu Taymiyyah, a cikin Zadul Ma'ad yana magana game da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaciya. Da ya kawo hadisin sai ya ce hadisi ne mai rauni. Sai ya ce ai wannan ma ba wani abu ba ne, abin da zai ƙara tabbatar da cewa maganar an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi magana ce mai rauni, ga Ibnu Sayyad, wani yaro ne a unguwar Yahudawa, wani yaro ne ɗan Yahudawa, wani yaro ne ba Yahudi, shi ma an haife shi da kaciya. Sai Ibn al-Qayyim ya ce gashi Ibn Sayyad ma an ce an haife shi da kaciya, kama yadda yake cikin Musannaf na Abdurrazzaq da Musannaf na Ibn Abi Shayba. Ibn Sayyad an haife shi da kaciya. To sai Ibn al-Qayyim ya kawo wannan, ya ce daga cikin dalilan da suke nuna cewa maganar an haifi manzon Allah da shayi magana ce mai rauni, akwai Bayahude ma, akwai yaro Bayahude ɗan arna shi ma da aka haifa da kaciya. Da haka wannan zai ƙara tabbatar mana cewa jingina wannan ga manzon Allah bai kamata ba, bai inganta ba. Don haka jama'a, Malam Lawan Triumph ya amsa tambayar ɗan almajiri ko bai amsa ba? Ya amsa tambayarsa ko bai amsa ba? Bari ku ga abin mamaki. Ya ƙara tabbatarwa da duniya cewa cikakken daƙiƙi ne, bai san komai ba a harkar baristancin.
Yana
Amma akwai su
Yana a karanto mana inda ya buga misalin da ka buga a ƙoƙarin korewar cewa Dan a tabbatar da cewa ba a haifi manzo Allah haka ba, suwana da suwana ma haka aka haife su.
Kafin a binciko.
Wannan dama shi ne mu abin da ya tara mana.
Kafin a kai gaban shi wani Ibn Qayyim a babi ɗaya ya kawo shi, yana magana haihuwa annabi da kaciya ya kore, kuma ya kawo magana Ibn Sayyad, wanda dukkanin malaman da muka kawo wanda suka ce an haifi Ibn Sayyad, wanda shine makasudin su, su tabbatar da haihuwar da kafirai da wannan sifa dan su ƙarfafa dalilin su na kore ta daga annabi.
In ka fahimci ni, idan ana tarihin wani mutum ana faɗin kasa ne da aka haife shi ko mu mai zakan haihuwarsa, wannan wani abu ne daban. In ana magana manzo Allah, wannan wani abu ne daban.
Kun ji? Kun yi jaki. Wallahi wai barista ne, shekara 20 foi yana baristanci. Wai in ana maganar haihuwar wani mutum, bai fa gane ba fa. Lawan Triumph ya gama amsawa fa. Tunda Lawan Triumph statement ya zo bayarwa, me kai naka na ja in ja da shi? Tunda kai daƙiƙi ne ɗan Tijjaniya, ba gane karatun za ka yi ba. Wai in ana maganar haihuwar wani daban, Ai haihuwar manzon Allah nan ake magana. A'a, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kai, daƙiƙanci akwai ban haushi. In aka ce mutum daƙiƙi ne, zai baka wahala, zai baka wahala. Ai ba wannan ake magana ba. Ai abin da ka tambayi Lawan Triumph shine ya kawo a littafi daga wani cikin malamai wanda ya korewa, ya raunata hadisan da suke cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi, sai kuma ya ce daga cikin dalilan da za su ƙara tabbatar da raunin waɗannan hadisai shine ana samun hakan a 'ya'yan arna. Ba wannan ka tambaya ba? Shine ya kawo maka maganar Ibn Sayyad, wannan yaro ba Yahudi da aka haifa a Madina, aka haife shi da kaciya. Kuma ya kawo maka Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim yana magana kan an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaciya, yace wannan bai inganta ba. Sai yace saboda Ibnu Sayyad ma, wannan yaron ba Yahudi na Madina ma, haka aka haife shi. Yanzu dan Allah jama'a, an amsa wa ɗan almajiri abin da yake nema, an bashi ko ba bashi ba? Amma saboda ɗan Tijjaniya a toshe, a toshe kwakwalwarsa take. Wannan shine barista mai shekara 20 yana aikin baristanci, amma a toshe, a toshe, ba basira. Wai sai koma yana cewa wai haihuwar wani daban, haihuwar manzon Allah daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tab, waye ga cunkoso kenan dan ƙari.
Ko kuma ce ni tambayar da nake, wani malami ne ya jero maganarsa wajen tabbatar da kore wannan hadisin, ya kamanta cewa ai
Ba kamantawa, tare da girmama.
To ya koya.
Ya koya shi ne ce za Ibn
Kun ga har yanzu fa yana nan wai an kamanta, an kamanta. Shine Malam Lawan ya ce masa babu zancen kamantawa. Ya ce masa babu maganar kamantawa. Ni da na kore, na ce wannan bai inganta ba ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ina zancen kamantawa? Shi Malam Lawan shi da ya kore ya ce babu wannan magana, ina zancen kuma ya kamanta? An ba shi amsar amma ya dage wai an kamanta. Shi abin da yake nufi a ce kaza. Kai.
Buɗe yanzu. Yawa, ko kafin a buɗe na Ibn al-Qayyim, ga littafi a hannuna na al-Imam Sakhawi, Alamuddin Sakhawi al-Misri al-Shafi. Ya rasu hijira tana da shekara 642. Yana korewa annabawa sifa.
Wannan Sakhawi ɗin ba Sakhawi ɗalibin Ibnu Hajar ba ne. Dan a cikin su ma akwai wanda ya ce ai an yi kuskuren ranar abin nan wafatin shi Sakhawi ɗin. Shi kuma Malam Lawan Triumph ba yana maganar Sakhawi ɗalibin Ibnu Hajar ba, wani Sakhawi ɗin ne daban wanda yake can ƙarni na 7 ko farko farkon ƙarni na 7. Ina ba da muna fahimta. To 'yan shuran da aka kawo ma ba su san shi wannan Sakhawi ɗin ba. A ƙarshe suka ce wai suna masa gyara, ɗaya daga cikinsu. Almuhim, bari ku ji abin da shi Malam Lawan ya ƙara ba wa ɗan almajiri amsa.
Kuma ya ce dalili saboda kafirai suna da ita. Zan karanta wajen. A cikin Suratul A'raf, aya ta 85, wajen faɗin Allah madaukakin sarki: "Wa ila Madyana akahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum." Sai ya ce wannan kalmar bayyana, abinda aya take nufi, dan wanda sako zai je gare su, Allah ya ce mun tura wa Adawa, mutanen Madiyana, dan uwansa Annabi Shu'aibu. Ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da abin bauta ko ba bayansa. Hakika ni na zo muku da hujja daga wajen Ubangiji. To shine sai al-Imam Sakhawi ya ce walam yubayyin bayyinata Shu'aib. Allah a nan bai faɗi mecece mu'jizar Annabi Shu'aib ba, wace ita ce bayyana ɗin. Sai ya ce faƙila, wasu malamai sun ce innahu kana a'ama, da makaho ne shi Annabi Shu'aibu, thumma absara, sai idansa ya buɗe, thumma amiya, sannan ya sake makancewa, thumma absara, sannan idansa ya sake buɗewa. Sai Imamu Sakhawi ya ce wa hadha da'if, wannan magana ba ta da inganci, tana da rauni. Saboda me? Yace li annal basara ba'da al'ami ko ba'da al'ama, domin buɗewar ido bayan makanta ya kawo li nafarin minal muslimina wa li nafarin minal kuffari fala yakunu mu'jiza. Kafirai suna sa
Kun ji wata magana kwabo da kwabo kama ta Malam Lawan Triumph kai da kai. Ga ta kuma ya karanto ta daga maganar Sakhawi al-Mufassir. Ya kawo Sakhawi yana fassara wa ila Madyana akahum Shu'aiba Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Wannan bayyinatun min rabbikum din, malaman tafsiri sai suka zo suna kawo ruwayoyi daban-daban dan bayanin wacce irin mu'jiza ce Allah ya bawa Annabi Shu'aibu zuwa ga mutanensa, mutanen Madiyana. Sai wasu suka ce wai mu'jizar Annabi Shu'aibu shine da makaho ne, sai Allah ya warkar da shi, sai ya sake makancewa, sai Allah ya warkar da shi. Ya makance sau biyu ko sau uku, Allah yana warkar da shi. Wannan wai ita ce mu'jizar da Allah ya bashi don su gane cewa shi annabi ne. Sai As-Sakhawi ya ce a'a, ai albasaru ba'dal amyi ko ba'dal ama, mutum ya warke daga makanta, wannan yana faruwa ga musulmi har ga arne ma, ba zai taɓa zama ita ce mu'jizar Annabi Shu'aibu ba. Ina ba da muna fahimta. Yanzu Malam Lawan ya amsa wa ɗan almajiri abin da yake nema ko bai amsa masa ba? Duk da cewa ɗan almajiri ba shi da buƙatar wannan tambayoyin, dan bai zo munazara ba, ya zo karɓar statement ne, ya zo karɓar statement. Ɗan almajiri, da munazara kake so, to da baka zo wannan wurin da aka zauna a matsayin wanda shura ta aiko ba. Ka gane? Da kana so za ka yi munazara da Malam Lawan Triumph, a shirye kake, da ba za ka zo da rigar wato sub committee na Shura Majalis of jihar Kano ba. Da ba za ka zo a matsayin wanda majalisin shura ya aiko ba. Da za ka zo ne a matsayin mai wakiltar waɗanda suke ƙara, shikenan sai a baka mintuna, a bawa Malam Lawan Triumph mintuna, sai ku gwabza. Sai a baka mintuna, shi ma a riƙe masa nasa mintuna. A ce kai ɗan almajiri minti 20, Malam Lawan Triumph minti 20, ko kai minti 10, shi minti 10. Amma ka zo da rigar majalisar shura, wato waɗanda gwamnati ta wakilta su karɓi statement ɗin Malam Lawan Triumph. Statement ka zo karɓa, ya ka buge da munazara? Wani irin daƙiƙanci ne wannan? Wani irin daƙiƙanci ne wannan, ɗan almajiri? Ɗan almajiri, barista ɗan almajiri, wani irin daƙiƙanci ne wannan? Saboda Allah, saboda Allah, wani irin daƙiƙanci ne wannan? Wannan shine ni abin da ya fi komai jan hankali na a cikin wannan zama na awa 3 da wasu mintuna. Babban abin kunyan da aka tafka shine wannan ɗan almajirin da aka sa a cikin kwamitin. Shine abin da ya fi komai jan hankali na. Kai da ka zo shura ta aiko ka karɓar statement, kuma ka koma mai munazara. Kai, Allah da iko yake. Kuma wai shine barista wanda ya kamata a ce ya fi kowa sanin ilimin shari'a da ya ake abin nan, ya ake case, ya ake kaza. Shi ya kamata a ce ya fi kowa fahimtar wannan, amma kun ga shi ne ya fi kowa daƙiƙanci akan wannan. Kai.
Musulmai suna samu, da haka ba zai zama mu'jizar annabi ba. Ina kyautata ko ba a fito da wannan ba, kamar wannan ya wakilce mu.
To, kun ji jama'a, kun ji ni abin da ya fi damuna, abin da ya fi taɓa ni,
Idan
abin da ya fi taɓa ni a shi wannan zama da aka yi gaba ɗaya. A shi wannan zama da aka yi gaba ɗaya. To mu tafi abu na gaba. A menene dalilai mafiya mahimmanci da Malam Lawan Triumph ya koro a wannan zaman? Gaskiya Malam Lawan Triumph ya yi jawabai masu ƙayatarwa sosai ta fuskar yanda ya ba da statement ɗinsa ga Majalisar Shura. Malam Lawan Triumph ya zo ba da statement ne. To ya yi jawabai masu ƙayatarwa. Da haka shura, ku karɓi statement, ku koma wajen main committee of shura, ku koma wajen babban kwamiti na shura, ku kai waɗannan jawabai na Malam Lawan Triumph masu ƙayatarwa, masu cike da littattafai da hujjoji da dalilai. Ku je ku kai can, kuma babban kwamiti ya zauna ya tattauna, ya san kuma abin da zai gaya wa gwamna.
Ina fata muna fahimta. To shine yanda abin yake. Shine yanda abin yake. Kawai dai matsalar da kuka samu shine kun soko mutanen da kuka kasa musu bayani ko suka kasa fahimta. Kuka kasa musu bayanin meye ma'anar shi wannan zaman da za a yi, ko kuma suka kasa fahimta saboda daƙiƙanci. Suka kasa fahimta, kun yi bayanin. Kuma gaskiya na biyun shi yafi, in za mu yi muku adalci ku majalisar shura. Cewa kun yi bayanin, su ne suka kasa fahimta. Babban dalili, Wazirin Kano ya ƙara maimaita wannan jawabin fa. Dan Allah ku saurari jawaban Wazirin Kano. Buɗe daga farko, ana fara zaman, me Wazirin Kano ya ce. Za ka ji jawabai da ya yi sosai na ilimi. Ya gama ta'arifin menene ma'anar wannan zaman, zama ne na ɗaukan statement. An kai wa gwamna report, ana ƙararka a matsayinka na suspect. Ƙararka ake yi a matsayinka na mai laifi, akwai tuhuma a kanka. To kana da wani haƙƙi da za a baka, Malam Lawan Triumph, shine haƙƙin kare kai. Abin da ake kira wajen 'yan sanda statement. Zo ka rubuta statement ɗinka. To amma abin mamaki, waɗanda aka aiko karɓar statement ɗin naka ba su ma san su me aka aiko su su yi ba. Sun ɗauka an zo yin munazara ne. Ai da za a yi munazara, ai ba za ku zo da sunan shura ba. Jama'a, kuna fahimta? Da munazara za a yi, ai kai ɗan almajiri, barista ɗan almajiri, ai da ba za ka zo da sunan shura ba. Za ka zo ne da rigar masu ƙara. Za ka wakilci waɗanda suke ƙarar Malam Lawan Triumph. Ba za ka zo da sunan wato kwamitin shura ba. In ka zo da rigar masu ƙara, to shikenan, shura sai ta tsaya a matsayin wacce za ta saurare ku don ta ƙarƙashin wannan munazara da za ka yi da Malam Lawan Triumph, a ƙarƙashin nan su kuma sai su ciri statement ɗin Malam Lawan Triumph. Irin abin da aka yi wa Abdul Jabbar kenan. Cewa waɗanda suka kai shi ƙara su sun bugi ƙirji sun ce za su iya zama da shi. Da haka sai aka shirya zaman, ƙarƙashin zaman kuma sai aka ciri statement ɗinsa, aka yi gaba da statement ɗin. Kun gane? To shi kuma Malam Lawan, waɗanda suka kai ƙararsa ba a shirye suke su iya zama da shi ba. An ce a kawo su, kawo su, kawo su, kawo. An kusa tafiya kwana 30, ba amo ba labari. Ba amo ba labari, an rasa wanda za a ce daga ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ko ma waye wanne ɓangare a ce ya ce zai zauna kuma shi ne mai ƙarar Lawan Triumph akan wannan magana ta Lawan Triumph, kuma ya zo zai tuhumce shi da wannan, an rasa. Shikenan, daga abin da ya rage gwamnati ta yi shine kawai ta karɓi statement ɗin Malam Lawan Triumph. Kun gane, jama'a? To, daga cikin abubuwan da shi Malam Lawan Triumph ya gabatar, gaskiya sun yi kyau sosai. Ya karanto littafin Ashraful Wasa'il ila Ma'rifatil Masail, Ashraful Wasa'il ila Ma'rifati Shama'il, afwan, na Shahabuddin Ibn Hajar Al-Haitami, wanda ya bar duniya 974, ƙarƙashin babu ma ja'a fi khalqin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. Al-Haitami ɗin nan, Ibn Hajar Al-Haitami, ɗan ɗariƙa ne. Ɗan ɗariƙa ne sufi. Amma da ya zo ƙarƙashin wannan babi a cikin wannan littafi nasa Ashraful Wasa'il, da ya zo ƙarƙashin babu ma ja'a fi khalqin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce akwai tarin hadisai masu yawa na ƙarya, na bogi, marasa inganci da suke magana kan karamomi na ƙarya. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya buƙatar sai an yi ƙarya kafin a faɗi mu'jizarsa ko karamarsa. In ji wa? Shahabuddin Ibn Hajar Al-Haitami cikin Ashraful Wasa'il. Yana kawo Ashraful Wasa'il sai ya tafi Tamamul Farahi was Surur bi Maulidi Mazharin Nur na Sukairaj kenan, Ahmad Al-Ayyashi As-Sukairaj. Shi kuma malamin ɗariƙar Tijjaniya ne. Shi ma Sukairaj abin da ya tabbatar kenan, cewa haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hadisai da yawa na ƙarya da suke ta faɗin abubuwa daban-daban lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wata katanga ta faɗi, sai wata wuta da take kaza, sai aka yi kaza, wasu abubuwa dai daban-daban. Ya ce akwai hadisai na ƙarya, akwai wanda suka inganta, amma akwai na ƙarya da yawa, in ji ɗan Tijjaniya fa Ahmad al-Ayyashi.
Lawan Triumph ya kawo wannan. Ya kawo Irshadu Talibun Najib ila ma fi Maulidin Nabawiyyi min al-Akadhib na Abdallah Siddiq al-Ghumari. Abdallah ibn Siddiq al-Ghumari ɗan uwan Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari. Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari wanda muka taɓa karantowa a cikin littafinsa a Ifadatul abin nan, Aljawabul Mustafid Lisa'il Aljawabul Mufid Lisa'il Mustafid. Shi Ahmad ibn Siddiq kenan, ba Abdallah ibn Siddiq ba. Ahmad ibn Siddiq shine mai Aljawabul Mufid Lisa'il Mustafid, wanda a cikin littafin ya kafurta Shehu Tijjani, kuma shi ma ɗan Maroko ne, ɗan Maghrib ne. Shi yana Ɗanja, shi kuma Tijjani yana abin nan Fas. Yace Shehu Tijjani su a wajensu ‘'yan ɗariƙar Shazaliya Ƙadiriya suna da aƙidar cewa Shehu Tijjani ba musulmi ba ne, in ji Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari. To wannan ƙaninsa ne, Abdallah ibn Siddiq al-Ghumari, duka kuma ‘'yan Azahar ne, sun yi karatu a Azahar. Ga su ‘'yan Maghrib, ga su ‘'yan Azahar, su ma sun ce su ma ahlul baiti ne. Yace shi ma Abdallah al-Ghumari yace duk ƙarya ne. Yace akwai hadisai na ƙarya. Kai shi Abdallah al-Ghumari ma ya fito ƙarara yace hadisin an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi, ko an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli, ko an haife shi cibiyarsa a yanke, yace duk hadisan nan na ƙarya ne, inji Gumari, ɗan ɗariƙa, ɗan Shazaliya. To kaga waɗannan littattafai da Malam Lawan Triumph ya kawo, jawaban da ya jawabai ne masu ƙayatarwa, statement ne mai kyau. Aikin majalisar shura mutum tara shine karɓar statement kawai su yi gaba da shi, su je su samu 'yan uwansu 'yan main committee, babban kwamiti na shura, su ce to ga statement ɗin da muka karɓo daga wajen Malam Lawan. To daga nan kuma sasan su kuma jawabin da za su haɗu su gaya wa gwamna. Ina ba na fahimta. To daga nan ne idan sun ga cewa akwai wani laifi da suke tuhumar Malam Lawan da shi, to daga nan ne in za su kai gaba, su kai zuwa ga shari'a, su kai kotu, sai su je su kai da sunan gwamnati ko da sunan majalisar shura ko da sunan waɗancan 'yan ɗariƙa, duk da sunan wanda aka ga dama sai a je a shigar gaba. Amma dai ga yanda system ɗin yake, ga yanda process ɗin yake. Amma wai lauya ɗan Tijjaniya mai shekara 20 bai san me ya zo yi ba, ya tsaya wai ya dage za a yi musu da shi, kuma ya kasa fahimta. Musun ma da ya zo za a yi da shi an ba shi amsa, amma daƙiƙanci ya hana shi fahimtar amsar da aka ba shi. Haka nan Malam Lawan Triumph ya kawo Gayatul Wusul fi Khasa'isir Rasul na Abi Hafs ibn al-Mulaqqin, ya kawo Hashiyatu Ibn al-Qasim ala Tuhfatul Muhtaj, ya kawo Ar-Radd al-Mukhtar ala Durr al-Mukhtar, Hashiyatu Ibn Abidin kenan, ya kawo Al-Lafzul Mukarram bi Khasa'isin Nabi, ya kawo hadisin Ibn Sayyad a Musannaf na Ibn Abi Shayba da Musannaf na Abdurrazzaq, ya kawo shi a cikin At-Tabaqat Ibn Sa'ad. Kaga wannan statement ne na ilimi, statement ne mai kyau Malam Lawan Triumph yayi na ilimi. Amma abin mamaki da ke akwai 'yan ɗariƙa da aka aiko, sai abin ya zama wani iri, sai gashi sun kasa fahimtar cewa su fa sun zo karɓar saƙo ne kawai. Ina fata muna fahimta. To babban daƙiƙanci da ya fi na shi wannan daƙiƙanci ɗaya na sani na gani a ɗariƙa bayan an gama wannan zaman, wanda ya wuce na shi wannan barista ɗan almajiri, barin kunna muku kuji. Wannan daƙiƙancin kawai shine nake ganin zai fi na ɗan almajiri. Wai barista sunansa ko wai barista ɗan almajiri.
Je ku yi sulhu ku yafe wa Lawan Triumph. Ba a san kun yi zaman ba ma, zaman sirri. To za ku ga fishin mu mu 'yan ɗariƙu. Muna gaya wa gwamnatin jihar Kano sai mun nukurkusa ta, sai mun ya kai, wallahi sai mun yi zanga-zangar da sai an kori Abba Gida Gida a gwamnan jihar Kano. Za ku ga mun ba su sati 2.
Allah da iko yake.
Jama'a, kuna ji? To wannan kawai shi zai fi Barista Ɗan Almajiri hauka.
Su sako Allah sai mun balla gidan yarin mun fito da Sheikh Abdul Jabbar. Za mu tada hankalin da wallahi sai an sa emergency a jihar Kano.
Albishirin ka mahaukaci ɗan Tijjaniya, amma ɗauke Abdul Jabbar ɗin yanzu daga jihar Kano, amma mai da shi Abuja. Ku je Abuja ku karɓo shi daga Kuje. Ku je ku karɓo Abdul Jabbar. Ina ba da muna fahimta, mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Bari ku ji wannan mahaukacin.
Muddin ba a sako Sheikh Abdul Jabbar nan da sati 2 ba, mu 'yan ɗariƙa Muhammadawa za mu je mu fasa gidan yarin Kurmawa. In duk jami'an tsaron Najeriya aka kawo, wallahi sai mun fitar da Sheikh Abdul Jabbar.
Ai yanzu ba Kurmawa za ku tafi ba, yanzu Kuje ne. Ku shirya ku tafi Kuje. Ku karɓo shi, ku fasa gidan yaron Kuje ku karɓo shi. Jama'a, kun yarda cewa idan Allah Ta'ala ya jefa ka cikin ɗariƙa, to ba a jefa ka ɗin sai an gama karɓe hankalinka gaba ɗaya, hankalin da Allah yake rabawa 'yan adam. Sai Allah ya karɓi hankalinka tas, ba a rage maka ko kaɗan ba, to sannan ne Allah zai jefa ka cikin ɗariƙar Tijjaniya. Amma in akwai wani hankali tare da kai, ko ya yake, Allah ba zai jefa ka da wannan hankalin ba cikin ɗariƙa.
'Yan iska, mutanen banza. Ku je ku yi sulhu.
Kusan babban abin takaici, wannan zage-zagen da yake yi fa, shehunnan ɗariƙa ɗin da aka tara a wajen su fa yake sussurfa wannan ashar ɗin. Su yake sussurfa wannan ashar ɗin. Manya-manyan shehunnai ne fa a wajen. Manya-manyan shehunnan ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya. Yanzu ko shi wannan Barista Ɗan Almajiri ɗin, Barista Habibu Ɗan Almajiri, ba fa ƙashin yarwa ba ne a tafiyar Tijjaniya, babba ne fa a Tijjaniyar. Shi ne kusan za ka iya cewa, wato kama za ka ce Balalau na Tijjaniya kenan. Kusan shi ne shugaban wani abin nan. Afuwa, ba fa ina nufin wai shi ma abin nan ba, a'a, ba haka nake nufi, da Allah jama'a ku fahimce ni. Ina nufin shi ma yana da wata ƙungiya da sunan Tijjaniya wacce ya fara kafa ta a jihar Kano, sai da ya ta mamaye Najeriya duka. Yanda zaka ga motocin Izala ɗin ana yawo da su da karatu abin nan an rubuta ƙungiyar Izala, shi ma yana da wannan ƙungiyar ƙarƙashin Tijjaniya a matakin ƙasa Najeriya gaba ɗaya. Waɗannan da mutanen da aka tara ɗin ba fa ƙananan mutane ba ne a tafiyar ɗariƙa. Manya-manyan shehunnai ne, amma kun ga yadda wannan yake sussurfa musu ashar. Ku duba ku ga yadda yake sussurfa musu ashar. Yake sussurfa musu ashar. Mutanen banza ya ce musu.
Yafe wa Lawan Triumph, ba a san kun yi zaman ba ma zaman sirri, to za ku ga fishinmu mu 'yan ɗariƙu. Muna gaya wa gwamnatin jihar Kano sai mun
To wane ne, suwaye suka yafe masa? Shehunnanka ne na Tijjaniya da Ƙadiriya. Baka yadda da wakilcin waɗannan shehunnan ba? Baka yadda kai ma da wakilcin su Ɗan Almajiri ba? Habibu, Barista Habibu Ɗan Almajiri? To, kun ga ɗariƙa kenan, kwama cala. To ga gama garinsu kuma, ga wawayen cikinsu kuma suna zagin su shehunan da suka zo suka yi wakilcin. Gashi suna zagin shehunan da suka yi wakilcin. To, ina wannan wanda yake cewa ya ƙwace ɗariƙar Ƙadiriya daga wajen Ƙaribu? Ina wanda yake cewa ya ƙwace ɗariƙar Ƙadiriya daga wajen Ƙaribu? To shi ma bari ku ji nasa jawaban. Wallahi sai abun ya ma yake ban tausayi. Kai ƴan ɗariƙa, abun tausayi. Abun tausayi. Abun tausayi. Mun muku nasiha. Nai muku nasiha ba dan ina ƙaunar ku ba. Wallahi tallahi, ku kun san bana ƙaunar ku, kun san dai in aka ce ku rubuto maƙiyanku guda uku a Najeriya, na san za ku sa da sunana. Ba ƙaunar ku nake ba, amma duk da haka na tsaya na jure na gaya muku gaskiya. Na ce muku ‘yan ɗariƙa, duk wannan yunƙurin da za ku dinga yi na maganar kai ƙara ku tada hayaniya, billahi lazi cikinku kuke burmawa wuƙa. Wallahi tallahi cikinku kuke burmawa wuƙa. Duk lokacin da kuka tada irin wannan hayaniyar, wallahi tallahi, ai kaza da kaza, billahi lazi wuƙa kuke ɗauka kuke burmawa cikinku. Wuƙa kuke ɗauka kuke burmawa cikinku.
Ba ku da mafita fa in ba abin da muka gaya muku ba. Maganar kai ƙara ɗin nan, wallahi ba mafita ba ce, 'yan Tijjaniya. Wannan shawara ce nake baku. Ba na ƙaunar ku, amma ga shawara. Na yi iya ƙoƙari na, kun ga na yi ƙoƙari na jure. Ba na ƙaunar ku, amma in gaya muku gaskiya. Wannan ba shawara ba ce. A wannan hanyar da kuka ɗauka ba hanya ce mai ɓullewa ba. Wallahi yin shirunku shine mafi alkhairi gare ku. Wallahi yin shirunku shine mafi alkhairi gare ku. Ku ce wai za ku yaƙi sunna ta hanyar ku dinga wannan ɓaɓatun ai ta hauka. Wallahi ya zagi manzon Allah. To ku duba ku gani. Ku duba ku ga irin ci gaban da da'awar sunna ta samu wannan wata ɗaya da kuka yi kuna ƙarya kuna sharri. Ku duba ku ga yadda kuka yaɗa, kuka ƙara wato yaɗa karatuttukan Malam Lawan Triumph. Wanda da baya sauraron Lawan Triumph ma mutum miliyan nawa ne yanzu suka koma sauraron sa. Mutanen da da suke tunanin akwai wani rabo na tsoron Allah tattare da ku suke muku kyakkyawan zato, mutum nawa ne suka tsine muku albarka suka fita daga ɗariƙa? Ƙarƙashin wannan sati, wannan wata ɗaya ɗin, dan Allah da me kuka fita na sakamako na riba? Wacce irin asara ce ba ku tafka ba? Wacce irin asara ce ba ku tafka ba? Ku duba ku ga yadda kuka ba wa Malam Lawan Triumph dama ya zare kan sakali ya dinga surfa muku sara. Wata guda yana saranku, yana rusa aƙidunku, yana kafa addinin Allah, yana karantar da tauhidi. Kuma kuka tara masa jama'a. Ina fata muna fahimta. Idan kun yi wa Lawan Triumph wannan sharri ne da manufa ta siyasa, to dan Allah wani ci gaba aka samu? Wani ci gaba aka samu in ta fuskar siyasa ne? Idan ta fuskar ɗariƙa ne, wanne ci gaba kuka samu? Da haka na gaya muku ba na ƙaunar ku, amma ga shawara. Ga shawara ita ce me? Ku bar wannan hayaniyar da kuke, wallahi tallahi ku canza salo. Magana ce ta kawai ku tsaya ku yi ɗamara, ku zage damtse in za ku iya, ku fito a matsayin maza, ku gwabza da mu ta fuskar hujja da dalili, mu faɗa ku faɗa, al'umma su saurara. Amma wallahi ƙoƙarin amfani da gwamnati, billahi allazi la ilaha illa huwa, cikin ku kuke burmawa wuƙa. Cikin ku kuke burmawa wuƙa. Kun gane? Shawara ce kyauta ne ƙoƙari na baku, tare da ba ƙaunar ku nake ba. Kun gane yan Tijjaniya? Da haka ku saurari shi wannan wanda ya fashin ɗariƙar Ƙadiriya daga wajen Ƙaribu. Ɗan fashin ɗariƙar Tijjaniya, ɗan fashi fa. Ya yi fashin ɗariƙar Tijjaniya, ya ce ya ƙwace ta, ya mai da ita makwarari. Ya mai da ita makwarari. Kuma ɗariƙar Tijjaniya ko za ta, ɗariƙar Ƙadiriya ko za a yi fashinta a mai da ita makwarari, ai ba wajen ka za a kai ta ba. Ai ba wajen ka za a kai ta ba. Ai akwai gidan Malam Yusuf Makwarari. Akwai gidan Malam Yusufu Makwarari, wanda shi asalinsa tsohon ɗan Tijjaniya ne, ya yi transfer ya koma Ƙadiriya. Wato da a Manchester yake sai ya koma Real Madrid. Da ɗan Manchester ne, yana Tijjaniyarsa. Sai aka taya shi, sai Nasiru Kabara ya saye shi. Aka yi transfersa daga Manchester ya koma Real Madrid. Ina ba da muna fahimta, shine Shehu Yusuf, abin nan Malam Yusuf a Makwarari. Wanda za ku ga akwai ɗansa a wannan zaman da aka yi, shine Shehu Usmanu Makwarari, wani dattijo yana hannun hagun wazirin Kano. Yana zaune hannun hagun wazirin Kano. Kaga ko za a yi fashin ɗariƙar Ƙadiriya a maida ita makwarari, kaga ai gidan wancan shehin ya kamata ta tafi. Ina ba da muna fahimta. To bari mu ji shi bakin shi wannan mai fashin ɗariƙar Ƙadiriya ɗin wanda yake ƙoƙarin ƙwace ɗariƙar Ƙadiriya daga wajen Ƙaribu. Haba, za ka zo ka ɓata wa Ƙaribu kasuwancinsa. Yana ta kasuwancinsa, ya samo abin nan bishiyar Annabi Adamu, ya samo dutsen Uhudu, ya samo gashi, ya samo kaza, ya samo kaza. Ɗariƙa tana tafiya yadda ya kamata, kuma ka zo kai fashin ta, haba. Ai baka kyauta ba makwarari. Za ka ɓata masa business. Za ka ɓata masa business. Kaga wannan za a ce hassada kake masa.
Za ka ɓata masa business ɗinsa, kuma business yana tafiya sosai. Gashi a ƙarshe har bishiyar itacen Annabi Adamu an samu.
Canji waɗancan da ba su je ba.
Akramakallah, a jiya al'ummar jihar Kano sun shaida yadda aka yi zama na musamman da ainihin kwamiti na shura, kuma da an gaida al'amura suka kasance. Al'ummar jihar Kano suna dakon su ji sharhi daga gare ku iyayen al'umma da kuka kalli wani al'amari da kuma matsayarku ya zuwa yau.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka a idan ma aka yi waɗannan, kamar yadda kowa ya gani, ma mun gani, mun ji, mun gani abin da aka yi. Matsayarmu mai sauƙi ce. Na farko dai mun jinjina wa su majalisar shura da malaman da suke ciki da irin gabatar da titsan da suka yi wa shi a Lawan Triumph. Kuma bisa ga dukkanin alamu duk abin da suka tambaye shi ai bai ba da amsa ba. A maganar karatu ake magana, hujja abin da ya tambaya aka yi masa. Har aka kai ga inda aka ce ya gani a littafi, ya ce ya baro littafin a gida. Babu shakka.
A kar kai ƙarya, kar kai ƙarya Makwarari, kar kai ƙarya. Cewa aka yi babu littafin, wato babu bugun littafin a hannu, aka ce ga kwamfuta, kuma a nan take aka shiga kwamfuta aka buɗo littafin aka karanta. Kaga ya zaka ce wai an ce ya kawo littafi ya ce ya baro shi a gida? Wai dole su sai dai ai ƙarya. Dole wai in dai za a yi gaskiya su ba su da riba. In dai za a yi gaskiya a yi adalci su ba riba, ya dai ai ƙarya ai sharri. Kai 'yan ɗariƙa.
Abin da shura suka yi wakilci ne na gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano kuma abin da za ta yi kenan, ta kyauta da ta sa malamai suka yi abin da tana harka ce ta malamai. To yanzu jira muke mu ji abin da za su gabatarwa da gwamnati, watan recommendation ɗinsu. Daga nan kuma abin da gwamnati, matakin da gwamnati ta ɗauka, to mu kuma a nan za mu ga idan ya dace da abin da muke so mu ɗauka, shikenan an hutar da mu.
A'a, in ya dace da abin da kuke so ko kuma in ya dace da abin da shari'a ta tanada. Ai ba gwargwadon kai abin da kake so Makwarari, ba gwargwadon abin da kake so za a yi wa Malam Lawan Triumph ba. Ba wai gwamnatin jihar Kano za ta yi masa abin da kai Makwarari kake so ba. Don haka in abin da za a yi masa ya dace da san ranka to shi kenan. In bai dace da san ranka ba kuma za ka ɗauki mataki. Wannan wace irin magana ce? Wace irin magana ce? Anya kuwa hankalinka daidai yake tafiya da shekarunka? Anya hankalinka suna tafa daidai kai da kai kuwa da shekarunka? Ko shekarun sun jima da wuce hankalin sun baro shi a baya? Haka nake zargi. Ina zargin shekarunka sun jima da yi wa hankalinka fintinkau, sun masa nesa, sun baro hankalin can baya. Amma ka zo kana magana a social media ka ce in an masa abin da muke so, sai ka ce ai masa adalci, ba ƙara ka kai ba, ba tuhuma ka kai ba, kuma kana wa gwamnatin jihar Kano kyakkyawan zaton za ta yi adalci, sai ka ce in ba a yi adalci ba za ka ce, ba wai in ba a yi masa abin da muke so ba, ko? Sai ka ce in ba a yi masa adalci ba za mu ɗauki mataki, za mu yi gaba, za mu yi appeal, za mu yi appeal sai mu kai ƙara gaba in muka ga nan ba a yi adalci ba. Amma wai in ba a yi masa abin da muke so ba, wane irin hauka ne? Dama kai ka kawo shi a yi masa abin da kake so, ko ka kawo shi gwamnatin jihar Kano ta duba ta yi abin da ya dace, abin da yake adalci? Me ka kawo ƙara a yi? Kuma ka san tun daga yaushe ka samu matsala? Ka samu matsala da ka kasa kawo ko mutum ɗaya cikin mutum 500 da kai alkawari, ka kasa kawo ko mutum ɗaya ya zo ya zauna a bashi mintuna, a bawa Malam Lawan Triumph mintuna, kwamitin shura kuma ya zauna ya ɗauki statement ɗin Malam Lawan Triumph ƙarƙashin wannan tattaunawar.
Ka samu matsala da ka kasa kawo wanda zai iya zama da Malam Lawan Triumph. Ka ce kana da mutum 500 kuma ko guda ɗaya baka kawo ba. Ai da sai ka kawo dan ai irin na Abdul Jabbar, amma da kuka kasa zuwa, dole aka haƙura a ya zama statement kawai za a karɓa. Shi yasa kuka ga an ba Malam Lawan Triumph lokaci ba ma tambaya, sai ya gaji ya tsaya. Saboda statement ne. Kana rubuta statement kuma ba wanda zai ce maka dakata. A'a, ɗauki takardar kai ta rubuta abin da ga dama. Sai kuma duk abin da kace ma lokacin bai ishe ka ba, yanzu Zalawan zai ce wannan zaman ma bai isa ba, sai an ƙara wani. To dole shura su ƙara bashi lokaci sai ya ce ya gama statement ɗinsa. To da haka ka samu matsala kai Makwarari lokacin da ka kasa kawo mutumin da zai iya zama da Lawan Triumph a matsayin yana ƙarar Lawan Triumph. Kun kasa kawowa. Kun kasa kawowa. Dole kwamitin shura ya sa rana kawai ta karɓar statement ɗin Malam Lawan Triumph. Saboda ba wanda zai zauna da shi ya ja da shi, an rasa. Ɗariƙa gaba ɗaya ta Kano aka rasa wanda zai zauna a matsayin yana ja da Lawan Triumph. Saboda ƙarya kuke yi, ba za mu taɓa yadda ba ku ce kuna da waɗanda za su ja da Malam Lawan Triumph, kun kawo wa shura, amma kwamitin shura ne ya ƙi yadda. Ƙarya kuke. Ba za mu taɓa yadda da wannan ba, saboda shura ɗin nan fa akwai aujara a ciki. Aujara fa yana cikin shura, maɗatai fa yana cikin shura. Ina ba da muna fahimta. Akwai manya-manya cikin waɗanda suke jagorancin waɗannan miyagun ɗariƙu da miyagun aƙidu suna cikin shura. Don kada a zalunce su ba, kaga kenan ɗariƙa da tana da wanda zai iya zama da Malam Lawan Triumph, da zaman bai tashi daga muƙabala ko munazara ya koma karɓar statement kawai ba. To amma kun kasa kawo wanda zai zauna da Malam Lawan Triumph, sai zama ya zama zama ne na karɓar statement kawai. Zama ne kawai an kawo report akan ka, zo mu ji statement ɗinka. Shikenan. Shine zaman da aka yi. To amma ka zo yanzu kana cewa gwamnati in ba ta yi abin da kake so ba. Yanzu dama ita gwamnatin jihar Kano an ajiye ta ne, Makwarari, don ta yi maka abin da kake so? Ya aka yi shekarunka suka wuce hankalinka, suka baro shi a baya?
Wakiliyar kowa ce. In ba ta ba ne, to sai mutane su ɗau abin su yi da kansu. Amma
A kaga wata magana mai haɗari. In gwamnati ba ta yi ba, sai mutane su ɗauka su yi da hannunsu. Cap, lallai da gaskiya shekarunka sun baro hankalinka a baya.
Tunda za a kai mata abin da ya faru a tsiye, to abin da ita kuma ta yi gani.
Kai, ba tsiye aka yi ba, ba tsiye aka yi ba. Zaman da aka yi da Malam Lawan Triumph sunansa zaman karɓar bayanai. An yi zama ne na karɓar statement ɗin wanda ake ƙara, suspect. Suspect ne shi Malam Lawan Triumph saboda 'yan ɗariƙa sun shigar da ƙara a kansa. To da haka suspect kuma ana ba shi dama ya rubuta statement, ya yi jawabansa. To wannan zaman da aka yi, an yi shi ne don karɓar statement, ba sunansa titsiye ba. Ai ba a yin titsiye sai in akwai wanda zai yi titsiyen. Ku kuma kun kasa kawo wanda za su yi titsiyen. Ka gane, Makwarari? Mutum 500 ɗin da kai ƙarya kace kana da su, ko ɗaya ka kasa kawowa. Ka san dai duk duniya ba za mu yadda cewa ka kawo wa shura waɗannan mutum 500 shura ta ƙi karɓa ba. In ka isa, fito ka faɗa ka ce ka kawo su, shura ta ƙi karɓa. Ta ce ba za a yi zaman titsiye ba, zaman karɓar statement za a yi. Zo ka faɗi wannan a social media in ka isa. Kaga ya tabbata kenan ku ne ko ya za a yi titsiye kai baka kawo wanda zai yi titsiyen ba, titsiyen ne zai yi kansa da kansa? Ai sai an nemo fa'ili ko fa'ilin titsiye. E, titsiye sai a samu fa'ili marfu'i ko? To baka kawo fa'ilin ba, la marfu'i la makhfudi. Ba a samu fa'ili ba kwata-kwata na titsiyen. Da haka dole aka haƙura da maganar titsiye, aka koma cewa magana ce ta a karɓi statement kawai. Ina ba da muna fahimta.
Matakin da ta ɗauka mun san shi, wanda za ta ɗauka, wanda ya kamata ta ɗauka an san shi. In ba ta ɗauke shi ba, to it means sai kuma jama'a su kuma su ɗauka.
A a a a.
Jama'a, kun yadda bawan Allah nan tuni shekarunsa suka wuce hankalinsa? Tuni shekarunsa suka yi wa hankalinsa nisa. To ita gwamnati, kai ka san matakin da ya kamata ta ɗauka ko kuma shari'a za ka barwa? Yanzu dama ka kai ƙara, kai ka san, subhanallah, wani irin son zuciya ne wannan, wani irin hauka ne kuma wannan? Ai iya abin da yake gare ku shine ku kai ƙarar, ku danƙa wa gwamnatin in kun yarda da adalcinta. Shikenan, sai ku jira. Idan kuna tuhumar cewa ba a yi muku adalci ba, ba wai za ku ɗauki hukunci a hannunku ba. ‘Yan ɗariƙa makwarari, ba hukunci za ku ɗauka a hannunku ba, daga nan sai ku yi appeal, ƙarar da za ku sake kaiwa, ku jira ku ga abin da shari'a ta gaba za ta yi. Idan kuna ganin gwamnatin jihar Kano duk wannan abu da ta yi muku na adalci, ta tsaya, yara fa daga filin bal fa su suka fara tarar gwamna, amma gwamna saboda karamci ya tsaya ya saurare su. Gwamna fa ya tsaya ya saurari yara a kan titi, kuma ya ce to ku je ga yanda system ɗin yake, ku je a rubuto a kai wa sakataren gwamnati. Aka yi. Gwamna kuma ya sake karɓar wannan rubutun naku, ya ƙara ba wa shura, ya ce wa shura ta tsaya ta tantance. Ku kuma aka ba ku dama ku zo wajen shura don a shirya zama, ba ku zo ba har shura ta gaji da jira, shura ta zo ta yi zaman abin nan, karɓar statement. Duk wannan abin da gwamnati ta yi muku, amma wai kuna zargin gwamnatin ba za ta yi muku adalci ba? Haba makwarari, a daidai ina ne? Ni ina so in da za ka iya gaya mana da Allah, kana shekara nawa ne shekarunka suka yi tsalle, suka yi gaba, suka baro hankalinka? Da Allah, daga yaushe ne? 2000 nawa ko 1990 nawa ko 80 nawa ne? Kai ko ma ko 70 nawa ne? 1970 nawa ne aka samu wato saɓani tsakanin shekarunka da hankalinka? Shekarun suka yi gaba suka manto hankalin. Ya za ka dinga waɗannan maganganun? Ya za ka dinga waɗannan maganganun? Ai waɗannan maganganu ne na jahili kuma mara hankali. Amma jahili in Allah ya taimake shi yana da hankali, ai ba zai faɗi maganganun da kake faɗa ba.
Ɗariƙar Kadiriya, ba shakka idan gwamnati ba ta komai ba a wannan, mu ma za mu ci gaba kamar yadda doka ta ba da dama.
Kai fa ɗariƙar Tijjaniyan nan fa suka sanar a labarai, suka ce su fa ba su da alaƙa da kai. An ce za kana da wani matsayi, suka ce fa sun kore ka. Kuma kana ƙoƙarin kai fashin ɗariƙar Ƙadiriyyan nan daga wajen shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya mai ci, shine Ƙaribu, mai bishiyar Annabi Adamu, mai sandan bishiyar Annabi Adamu. Ka zo kana ƙoƙarin za ka yi masa fashin ɗariƙar bayan kuma ya gama tattara kayayyakin ɗariƙarsa tsaf, yana kasuwancinsa yadda ya kamata. Kuma 'yan ɗariƙar sun ce su ba su san ka ba, ba sa tare da kai. Kai kuma baka fito daga gidan abin nan Shehu Yusuf, Shehu Yusufu Makwarari ba, baka fito daga gidansa ba. Bare a ce ai wani mai faɗa a ji ne a cikin ɗariƙar Ƙadiriya. A'a.
Har aka makalla al'ummar jihar Kano da wajenta za su zo su ji kaɗan daga bitar abubuwan da kuke fata ko bukatunku daga nan ɓangaren.
Abin da muke fata shine a mutumin nan ya yi ikirari, kuma ikirarin nan ya shiga al'umma, ya shiga duniya, da an ji me ya ce. Ko babu kotu ko ba kowa, mutane sun san ka'ida. Kamar ka ce a baka canji ne na 'yan dubu dubu, a baka 500 guda biyu.
Cabɓe jam, lallai wannan kam. Yanzu shari'a ce daidai yadda a canza 1,000 500 guda biyu? Ni na ɗauka da ɗan jaridan ya ce maka me kuke fata? Kusan da yana da hankali, da shekarunsa sun taho tare da hankalinsa, ba su manto shi ba. Kun san da abin da zai ce? Sai ce abin da muke fata shine wannan gwamnati ta yi adalci, ko wannan shari'a ƙara da muka kai yanzu an karɓi statement, to muna fatan a yi adalci. Da yana da hankali kenan. Amma wai shi kawai abin da yake so ɗin nan shine adalcin. Kaga wannan baka yi magana wacce masu hankali za su iya saurara su gazgata ka ba, makwarari. Eh, kuma abin da ya ja hakan saboda baka da alaka da hankalin, dole ba za ka iya magana mai ta hankalin ba. Ba za ka iya yi ba.
Ba a buƙatar a ce ba goma ba dubun ba ce. Waccan dubu ce guda ɗaya, in an fasa ta 500 500 ta zama dubu. Saboda haka
Je ka fasa 1000 500 500, za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da za a yi. Jama'a, wannan shine fa abin da ya faru. Wannan shine iya sakarcin da ya faru daga ɓangaren 'yan ɗariƙa. Akwai abubuwa daban-daban. Akwai abubuwa daban-daban da ya kamata a shigar da su. Amma ina ganin sai mu haƙura da wannan ɗin. Za a iya kiran mu kai tsaye, WhatsApp call only. Za ku iya kiran mu WhatsApp call only. WhatsApp call only. A kira mu kai tsaye kawai, shikenan. Mu ji naku tsokacin, jama'a. Amma dai mun gama jin haukan 'yan ɗariƙa. Mun gama jin haukan 'yan ɗariƙa tun daga kan yanda aka yi zaman da kuma abubuwan da suka biyo bayan zaman. Mun gama jin haukansu. WhatsApp call only. Lamba ta dai da take rubuce ɗin nan, da ita za ku kira mu, 09061381643. Assalamu alaikum warahmatullah. Barka dai, da wa muke magana? Da wa muke magana?
Na magana Muhammad Awal.
Wane ne?
Muhammad Awal.
Muhammad Awal, muna maraba da kai. Bismillah.
To, jazakumullah wa hayyakumullah.
Amin, amin malam, amin Malam Muhammad Awal, muna jin ka. Muna jin ka.
Yau dai ba abin da za mu ci sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan kare sunna da kuke yi ba tare da tsoro na yarfe ko wani abu ba. To Allah ya ƙarfafa mana ku, Allah ya tsawaita mana rayuwarku. Allah ya tabbatar da mu gaba ɗaya akan kare sunna da addinin musulunci gaba ɗaya.
Amin.
Assalamu alaikum.
Amin, to muna godiya sosai, jazakallah khairan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello.
Yawwa, barka da wa muke magana?
Sunana Umar Yawo Abdullahi daga nan Kano, Rijiyar Lemo.
Malam Umar daga Rijiyar Lemo, bismillah kai tsaye.
To alhamdulillah, ya shek, Allah ya ƙara yi wa rayuwarku albarka, Allah ya ƙara muku tsawon rai da rayuwa mai albarka.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Lallai ta tabbata addinin Tijjaniya da na ɗariƙu gaba ɗaya sun faɗi ba nauyi.
Gaskiya sun faɗi ba nauyi, shafal.
Sun yi asarar muridai, dan da yawan muridai yanzu sun kama hanyar tsira insha Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, mun gode sosai.
Masu bishiyar Annabi Adamu kuma da ake ƙoƙarin a yi musu fashin ɗariƙar su, ina ba su shawara kar su yadda, su ci gaba da business ɗin su yadda ya kamata. Transfer ta yi successful, kar su yadda musu ƙwace.
Eh, jazakallah khairan. Muna godiya sosai. Mun gode, mun gode, mun gode.
Allah ya saka da Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Abubakar Usman Abubakar daga garin Hadeja.
Malam Abubakar Usman Abubakar, muna maraba da kai. Bismillah a gurguje.
Eh, malam, fatan alkhairi zan yi, kuma na mika gaisuwa gare ka, sannan kuma a mika mun gaisuwa wajen Malam Habibu Abba Abba.
Masha Allah. Muna amsawa duka. Malam Habibu zai ji ka insha Allah.
Masha Allah.
Eh, barakallahu fikum.
Masha Allah.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Da wa muke magana? Muna jin ka, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai, da wa muke magana?
Sheikh Malam Adam Baffa Hotoro. Kana magana da Abdulrahim Yunusa.
Malam Abdulrahim Yunusa daga ina?
Daga Zamfara.
Muna maraba da kai, Malam Abdulrahim. Bismillah, a gurguje.
To Malam, Allah ya madaukakin sarki ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Malam Abdulrahim.
A dan tsokacin da zai yi cikin maganar shi a wannan makwarari. Maganar da ya akan jarumai. Ka san malam, da aka ce jarumai. To in ga tsintar jarumai, ana iya tsintar jarumai can gurin masu shirye-shiryen fina-finai da kuma masu wasan dambe. Amma ba guri na karatu ba. Guri na karatu abun da aka cewa malami. Wani malami ne.
A da ya ce yana da jarumai 500, eh, na gane, na gane.
Jaruman 500 ba, to ina ga waɗannan jaruman ne.
Ina ga ya ɗauka comedy za a yi. Ina ji 'yan Kannywood yake nufi ko? Ina ji yana da 'yan Kannywood yake nufi da alama.
Lalle ka.
Eh, mai yiwa 'yan Kannywood yake nufi gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke magana a gurguje?
Na'am, kana magana da Muhammad Aliyu Muhammad daga nan Kurna.
Malam Muhammad daga Kurna, mu je a guje, Malam Muhammad.
Na'am, Malam Baffa, to da farko dai Allah saka da alkhairi, Malam Baffa, Allah ƙara ikhlasi.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Sannan kuma saƙon da za mu tura zuwa ga waɗannan 'yan bid'a da suka haɗa kai akan wannan al'amari. So a gurguje, gaskiyar lamari ni wannan mutanen abin nasu yana bani mamaki.
Eh, ina jin ka.
Hello?
Muna jin ka sosai.
Na'am, saboda na'am, ga abin da yake faruwa, ga abin da ya riga ya faru a gurin zaman da aka yi a nan da su kwamitin shura ɗin da su malaman su, amma kuma ga abin da su suke zuwa suke faɗa, suke cewa an titse shi kowa da waye, manyan su da yaran nasu, abin kunya gaskiya. Gaskiya dai wannan abin nasu tun daga nan za a gane cewa ba su da hujja, ba su da ta cewa. To idan ma sun kai gaban, ba mu san inda za su kai ƙara ba. Daga nan zuwa za su kai kotun doka, kotun koli, ko kuma ya za
Na gaya maka hauka ne dai, Malam Muhammad, hauka ne dai nasu da rashin lissafi da rashin sanin shari'a. Ka duba ga barista mai shekara 20 shi ma bai sanya ake shari'ar ba. Allah ya kyauta.
Na'am.
Na Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci.
Algatu malam, barka da dare.
Barka da wa muke magana?
Masha Allah, sunana Murtala Idris, ina kira daga nan Lagos.
Malam Murtala daga Lagos, muna maraba da kai. A gurguje Malam Murtala, me tsokaci?
To masha Allah malam, Allah ya saka mana alkhairi. Malam, abubuwan da ka faɗa gaba ɗaya karatun ka daga farko zuwa yanzu al'amari ne na gaskiya. Kuma ni malam ban taɓa ganin masharrantan mutane irin 'yan Tijjaniya ba wallahi. Wannan karan na da ƙara tsorata da 'yan Tijjaniya. Dan Tijjaniya masharranci ne, iya masharranci wallahi.
Kwarai da gaske.
Na tsorata da su malaman nan iri-iri ga gaskiya. Algatu malam, ko ce gaskiya. A taƙaice malam, Allah ya saka mana alkhairi, kai ma Allah ya tsare ka daga sharri da sauran malaman suna, Allah ya tsare daga sharrin waɗannan mutane.
Amin. Amin Malam Murtala, muna godiya sosai, jazakallah khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da dare.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana a gurguje?
Kana magana da Aminu Adam Abu Ammar daga Libya.
Malam Abu Ammar daga Libya, a gurguje bismillah.
Sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da aljanna. Wannan ƙoƙari da kuke ta yi na wayar da kan al'umma dangane da matsaloli da suke tasowa dangane da sharri sharrace-sharrance da ake wa malaman sunna. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara kare mana dukkanin malaman na ko'ina da ko'ina na sunna.
Amin.
Wannan shine abin da zan faɗa.
Allah ya amsa. Allah ya amsa. Jazakallah khairan.
Tashi lafiya.
Yawwa, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Abu Abdulbar daga garin Zaria.
Malam Abu Abdulbar daga Zaria, muna maraba da kai. Bismillah malam.
Malam, ya ƙoƙari, ya aiki?
Mune wa Allah godiya.
Adalla, na kira ne amma malam fata alkhairi, Allah ya kara maka ƙarfin gwiwa.
Amin amin Malam Abdulbar, muna godiya.
Allah ya kare ka daga sharrin masharranta na bai ko na fili.
Amin amin, nagode sosai, nagode. Allah ya saka. Jazakumullah, barakallahu fikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, barka dai, da wa muke magana?
Malam Baffa, kana magana da Ahmad Mustapha.
Malam Ahmad daga ina?
Daga garin Zaria, amma ina zaune a Kano Sharaɗa.
A kana Kano Sharaɗa. To muna maraba da kai Malam Ahmad. Bismillah a gurguje.
Malam Baffa, a gurguje Malam Baffa, mun ji sako Malam Baffa, mun gode, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara istiqama Malam Baffa.
Amin amin amin, Allah ya amsa. Nagode Malam Ahmad.
Amin ai Malam Baffa, ku dage ku ci da ƙoƙari Malam Baffa, Allah ya saka alkhairi Malam Baffa. Ina ganin za mu ɗauki zai marasa Malam Baffa ya koma makaranta, ya koma school of law, ya san me shari'a gaskiya.
To amma wai shekara 20 fa yana barista, ba dan almajiri kake magana ba?
Eh ba, eh Malam Baffa, sai mun ɗauki shi gaskiya kuma makaranta, dan ina ganin kaman ina ganin kila da spill over ya gama.
Eh to gaskiya a dai bincika. Allah ya taimaka.
Sai za ka taɓa ƙara mutane. Ai Malam Baffa, Allah ya saka alkhairi.
Jazakallah khair, mun gode sosai, mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka dai. Da wa muke magana?
Barka da dare, kana magana da Abdullahi Ismail daga jihar Bauchi.
Malam Abdullahi, muna maraba da kai. Bismillah a gurguje, ina ji kiranka ne ma za mu rufe da shi.
Malam Baffa Hotoro, Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya ƙara jagoranci akan wannan gagarumin aiki da ake gudanarwa.
Amin. Amin, Allah ya amsa. Eh, muna jinka. Muna jinka, muna jinka malam. To, kama ya samu matsalar network. Amma dai a taƙaice kama addu'o'i yake mana na alkhairi.
Allah ya amsa. Allah ya amsa. Jama'a, a yi haƙuri da Allah waɗanda ba su samu kira ba. A yi haƙuri, nan za mu dasa aya. In Allah yadda saƙo ya isa yadda ya kamata, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.